Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Da mu dajin, abinda duk suka ga dama haka suke yi mamu wulakanci. Idan wani na kallon wani, sai ya zo ya abin da ya ga dama da mutum, saboda ba namiji ɗaya ba, ba biyu ba, kowa so yake sai ya yi son ran shi. Ga bugu, ga wulakanci. Ke kuma baki da ikon cewa wani ma na rike da bindiga, idan baki yarda ba za a kashe ki. Muna ta kuka da hawaye, ba mai ceto sai Allah. Sai da suka ga dama suka ce a basu kuɗi, ba kuɗin an so mu. Sai dai suka gaji da riƙon mu, suka sako mu, suka ba mu azaba. Ga hanya ma muna tahiya muna haɗuwa da su. Duk wanda ka haɗu da shi nuna yake ga alamun da yake so, kuma sai an baka kashi a wuce. Ni kaina tahiya ban iyaye da aka yi ta asibiti, aka zo magunguna aka yi ta yi.
'Yan bindigar dai na yi wa matan yadda suke so idan sun yi garkuwa da su. Mafi akasari rahotanni sun nuna ba su cika damuwa da karɓar kuɗin fansa.
Ni kaina tahiya ban iyaye da aka yi ta asibiti, aka zo magunguna aka yi ta yi.
Ita ma wannan budurwar ta ce sau biyu 'yan bindigar na ɗaukar ta suna shiga daji kuma.
Sai da muka kai kwana 11, sai da aka kuɗi aka anso mu, kuma sun mamu fyaɗe ne sosai, tunda ba ƙato ɗaya da mu ba biyu ba. Dawowa ta biyu suka zo suka halbi babanmu ya kare ga kafa, kuma da suka koma ɗaukar mu sun ɗauke mu sun mamu fyaɗe, don sun ji mu ciwo ne sosai. Sai da aka kawo mu asibiti aka yi mu magani, mu koma gida muka yi jinya.
Baya ga matan da 'yan bindiga ke cin zarafinsu cikin daji, akwai wasu
To yau da gobe dai zama ba daɗi, haka dai abubuwa. To sai ta kai ta karkata hankalin shi, tana cewa za ta neman mishi wata ya aura. To he ya zamana abinci ma ba a bani. In na zo gida na faɗi, babana dai ba shi da rai, sai mama na. To idan na zo na faɗi mata, sai ta bani haƙuri. Idan tana da abu sai ta ɗauka ta bani, ta ce in tafi. Yau da gobe in zo in faɗa mata, duk ta ce man haƙuri ake, da bai ai ba su ma da ba su kawo haka ba. To sai ta kai baba ya bani abinci, wani sa'i ma hada duka. Kuma yana tafiya, idan ya tafi ba a waya ba a komi. Akwai sadda ma na kwanta ina rashin lafiya, bai mun komai ba, sai dai mama na da yan uwana su suka sha ɗawainiya da ni a asibiti. Amma na sha wahala sosai.
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, waɗannan kaɗan daga cikin irin abin da 'yan bindigar Najeriya suke aikatawa wato dai mata kenan, bayan sun shigo cikin gari sun ɗebe su, sun shigar da su zuwa cikin daji, sai su yi amfani da su, sai sun gama yin abin da za su yi da su, daga bisani kuma sai su dawo da su. Yayin da tabbas masu saurare, a jihar nan ta Zamfara da Kebbi da Sokoto, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ya fa irga, an bayyana cewa 'yan bindiga sun shiga sun kwashe 'yan mata da yara, sun yi amfani da yaran da 'yan matan, su kuma dai wato dai yaran sun mai da su 'yan bindiga, su kuma dai manyan a ƙarshe sai dai in su kashe su, yayin da wato dai wasu in dai a turo da gawarsu gida, wani sa'in kuma masu dai daga can shikenan za su jefa gawar nan a cikin kogi. Kai daga nan wato da iyayenka har abadan abidina 'yan bindiga sun raba ku da shi. Masu saurare, to Allah dai kyauta. Da ƙarshen nan muka shirin namu na yanzu, sai tara cikin shirin namu na gobe wasu har labaran. Masu saurare, muta lafiya, Allah samu dace, amin summa amin. Allah kuma mana duniya lafiya, ya samu gidan aljanna, amin summa amin, ya samu dace.